أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. To, ‘yar uwa da kika yi tambaya game da batun raka'atan alfajr. Raka'atan alfajr, bayan mutum ka makara ka tashi kamar da kika ce ƙarfe 7, ba wai sai kin bar shi ba, za ki biya shi kafin ki sallah. Akwai hadithin da muka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabansa sun yi tafiya, suka dawo suna komowa, ko yaki suka fito suna dawowa, so suka kai wani wuri suka huta, da suka kwanta sai kwana ya ɗauke su, shitan ya hura musu bacci. Isa sun tashi suka ga rana na kansu, Annabi ya ce nan su tashi kada su yi sallah wurin, su je gaba kaɗan. Sai da suka kai gaba kaɗan sai suka yi raka'a biyu. To bayan sun yi raka'a biyu shine raka'atan alfajr, ya bar suka yi raka'atan alfajr, sa'an nan suka yi sallah subh. Kenan yana nufin cewa ko kin tashi ƙarfe 7, 8, za ki yi raka'atan alfajr, sa'an nan ki yi sallar subh. Sa'annan game da batun wuturi, wuturi ana biya, ba wai idan gari ya waye ka sai ka, domin mafi yawancin malumma sun tafi kan cewa an fi son a biya wuturi, domin wuturi sunna ne wanda yake mai ƙarfi, kamar da Sayyidina Ali ya tambaya ya ce wuturi ya zama hakki dole ne, ce ya zama kamar sallah, ce kaman ya kusa ma kamar ya zama haka. Saboda shi wanga ke nufin cewa ya kamata a ce mutum ya biya wuturi. Wa hasatan idan mu mata wanda yake baki sallah masallaci, ko da kin tashi an kiran as-salatu, zaki biya wuturinki kafin ki yi sallah. Kuma ana biyan wuturi domin malama su ce zaki biyan wuturi ɗaya, amma to malama suka ce idan kamin ki biya wuturi ɗaya, ana wuturi ɗaya, ana wuturi uku, ana biyar, ana shida, ana bakwai, ana tara, ana 11, 13. To haka ake sallan wuturi. Kuma wuturi ana yin shi ne a lokacin, duk lokacin, ba dole sai dare ba. Ana yin sallan wuturi ne a lokacin da dare ya yi, ba da isha, duk lokacin da kika so zaki, ko ki so ki wuturi sa'an nan ki bacci, ko kuma ki yi tashi cikin bacci ki yi. Ga wanda kwanan shi ke da nauyi yake ga kamar ba zai iya ya tashi dare ba, to an fi son ya yi wuturin shi kamin ya yi bacci. Wanda kuma ke ga kamar shi zai iya ya tashi, to lokacin kuma an fi so ƙarshe ya zamo wuturi yawa, domin wuturi yana da kyau sosai sosai, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha witr yuridul witra. Allah ɗaya ne yana son kuma a yi mai wuturi, kai sallah ƙarshe shi ya zama wuturi ɗayan nan da ake dorawa. Amma idan mutum ya yi wuturi, kin yi shafayi kamar raka biyu tukuna kika kwanta, sai gari ya waye ki, to lokacin sai ki biya wuturi ɗaya. Tunda kin tun yi shafayi tukuna kika kwanta, sai ki yi wuturi ɗaya. Amma idan mutum bai yi wuturi ba, ki yi shafayin ba kika kwanta, a lokacin nan za ki biya duka, ko ki yi raka, to lokacin sai ki yi raka uku kenan, zai sawwaka, domin saboda lokacin ya to riga ya shuɗe muke yi. Ina jin wallahu ta'ala a'lamu, wanga shine amsar ki da kika yi tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.